Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin gagarumin da sojawanmu mazajen daga ta AES suka samu, musamman ma dai a irin yunkuri da sojojin Fima suka yi gurin daƙile wani mummunar farmaki na 'yan tada ƙayan baya da kuma wasu bama-bamai da suke yunkurin ƙara gallazawa al'umma da suke yankin Sahel.
Wato iyakar ƙasashen AES. Sojojin Mali masu laƙabi da suna FAMA sun yi wata gagarumar nasara inda suka kama wasu 'yan ta'adda masu ƙoƙarin yin kisan ƙunar baƙin wake, inda suka yi wani shiri na musamman domin tayar da wata babbar tarzoma ta yaƙi ko kuma mace ta ƙunar baƙin wake, inda suka shiryo wasu tawaga ta musamman, suka yi shirye-shiryen su irin shirye-shirye na bama-bamai wanda aka yi yunƙurin zauwa a ajiye mota a wasu wurare na sojoji, inda sojojin suka yi nasarar dakatar da wannan mummunan.
Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin yadda sojawan namu mazajen daga, sojojin Operation Almahawa, suka ƙara samun wasu gagarumin nasarori daban-daban a yankin na Tilaberi, inda dai yanzu dai yankin cikin ikon Allah yankin da yana zama cikin kwanciyar hankali. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda yankin Konni Dambo, inda wasu kwanakin baya wasu munanan farmake-farmake na 'yan ta'adda suka kai suka kashe mutane akalla sama da mutum 5. Za ku ji nan ma dai inda sojawan namu mazajen daga suka ƙara samun gagarumin nasara na Operation Farautar Bushiya akan iyakar ƙasar ta Nijar da Najeriya. Haka kuma zalika dai masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma mahaifiyar tasa Hajiya Halima suka fito suka mika saƙon godiya ga ɗaukacin dubbannin al'umma da kuma wasu manya-manyan jigajigan ƙusoshin gwamnatin Najeriya da suka tallafa musu. Sannan kuma za dai ƙara jin irin yadda gwamnan jihar Katsina ya bayyana kan cewa shi fa zai yi sulhu da 'yan bindiga, domin ya fuskanci babu wani makami da zai iya amfani da shi akan 'yan bindiga face a zo a zauna a teburin sulhu. Haka zalika dai shi ma dai za ku ƙara jin yadda gwamnan Benue daga can ƙasar ta Najeriya shi ma dai ya bayyana kan cewa ya shirya tsaf domin ganin an yi sulhu tsakaninsa da 'yan bindiga. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana su cikin rabin da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Dai cikakkun rahotannin. Sojojin namu mazajen daga na AES, wato sojojin Fima, sun samu wani gagarumin nasarar tarwatsa wani sansanin muggan tsigerun 'yan bindiga da suke shirin tada hankulan al'ummar Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, inda dai sojojin Fiman suka samu wasu bayanan sirri da kuma samun gagarumin nasarar kashe wasu daga ciki da kuma kama wasu tarin 'yan tada kayan baya, tare kuma da kama wasu babura da kuma manya-manyan motocin yaƙi da kuma muggan makamai, tare kuma da wasu bama-bamai da dai waɗanda suke yunƙurin aiwatar da wata mummunan ta'asa, yanda aka kama su ne a can wajajen yankin na Mali inda suke yunƙurin shigowa ƙasar ta Nijar. A kuma zalika dai a yankin Tilaberi, inda dai yankin yake fama da matsalan taɓarɓarewar tsaro a cikin kwanaki biyun nan dai za mu ce alhamdulillahi, domin sojojin Almahawa suna gagarumin sintiri da kuma gagarumin samun nasarori a nan yankin Tilaberi, inda suke ci gaba da kama tarin 'yan tada ƙayan baya da kuma kama masu ikirarin jihadi a wannan yankin. A kuma zalika dai sojojin farautar bushiya da suke aiki akan iyakar ƙasar ta Nijar da Najeriya su kuma dai sun samu nasarar kashe wasu 'yan ta'adda mutum 13 tare kuma da kama mutum 29 daga cikin wasu 'yan ta'adda da suka jima suna addabar wannan iyaka, suke addabar al'ummar ƙasar ta Nijar a iyakar ƙasar ta Nijar da Najeriya, wanda dai dubbannin 'yan Nijar ma suka fara ganin cewa kamar tarin 'yan ta'adda ne yanzu fa suka fara shigowa cikin ƙasar ta Nijar suke zazzagowa, wanda hakan da 'yan Nijar suka fara zargin cewa tabbas hakan fa yana ƙara nuna kan cewa lamarin ta'addancin da ke addabar ƙasar ta Najeriya to fa tabbas akwai hannun 'yan siyasa a ciki, kamar yadda gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Radda ya bayyana akan cewa lamarin ta'addancin da ke addabar ƙasar ta Najeriya fa sai addu'a, domin fa tarin sarakunan gargajiya da kuma tarin wasu 'yan siyasa ne su ne dai suke ɗaukan nauyin ta'addanci, wanda kuma gashi yanzu 'yan ta'addan sun fara kwararowa suna shiga zuwa cikin ƙasar ta Nijar, wanda kuma ƙasar ta Nijar tana fama ne da masu ikirarin jihadi. Haka kuma idan 'yan bindiga suka shigo ma ƙasar, abin zai ƙara tattara a ƙasar. Shi yasa dai sojojin Operation Farautar Bushiya suke ƙara ƙaimi da kuma ƙara neman addu'ar dubbannin al'umma da Allah ya ci gaba da ba su nasara a bakin iyakar, da kuma Allah ya ci gaba da kare ƙasar ta Nijar daga waɗannan miyagu 'yan bindiga da suke kwararowa suke shigowa zuwa cikin ƙasar domin ganin sun hana ƙasar samun zama lafiya. Ha kuma zalika dai gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Radda ya dai bayyana akan cewa a shirye yake tsab domin gudanar da sulhu da 'yan bindiga. Ya ce cewa bai taɓa tunanin a rayuwarsa zai iya yin sulhu da 'yan bindiga ba kafin ma dai ya samu nasarar zama gwamnan jihar Katsina da ke ƙasar ta Najeriya. Ya ce cewa bai taɓa tunanin in ya mulki ma za a iya yin shekaru ɗaya tak ba tare da ya kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya na 'yan bindiga ba, Amma sai da lokacin da ya zama gwamna, a nan ne dai ya fuskanci irin ƙarfi da kuma irin tasirin da mahara na 'yan bindiga suke da shi a cikin ƙasar ta Najeriya, inda wasu jigajigai da kuma ƙusoshin gwamnati suke tallafa musu da kuma wasu sarakunan gargajiya, inda duk da su ake haɗa baki ake irin wannan gudanar da munanan ta'asa da ke addabar arewacin ƙasar ta Najeriya. Wanda hakan ne dai gwamnan ya bayyana kan cewa shi fa shirye yake tsaf domin ya gudanar da sulhu da 'yan bindiga. Ya ce cewa bai ga abin da zai hana shi gudanar da sulhu da 'yan bindiga ba, duba da irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Haka kuma zalika dai mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi farin ciki gagarumi bayan da 'yan ta'addan da suka yi awon gaba da mahaifiyarsa suka sako ta. Mahaifiyar fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ta miƙa saƙon godiya ga wasu malamai da 'yan Najeriya da suka taimaka mata a lokacin da take tsare a wurin 'yan bindigan. Hajiya Hauwa Adamu ta gode wa dukkan al'ummar Annabi waɗanda suka sadaukar da lokacinsu da ƙarfinsu wajen yi mata addu'o'i Allah ya kuɓutar da ita. Ta yi wannan godiya ne a wani faifan bidiyo da Rara ya wallafa a shafinsa na Instagram a ranar Asabar. Yayin da take jawabi a kusa da ɗanta Dauda Kahutu Rarara, Hajiya Hauwa ta ce, "Assalamu alaikum al'ummar Annabi, na gode, Allah ya ba da lada, Allah ya rufe asiri, da malamai da sauran al'ummar Annabi, na gode, Allah ya baku lada da irin dubbannin ƙoƙari da kuma tarin addu'o'i da kuke ci gaba da yi min har Allah ya sa na kuɓuta." Sai dai shi kuma da yake jawabi a bidiyon, wato mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya bayyana cewa mamarsa ce ta matsa sai da ta shiga bidiyon domin ta gode wa mutane da suka taimaka mata da addu'o'i domin su yi tasiri. Bugu da ƙari, fitaccen mawaƙin ya gode wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma matarsa wato Sanata Remi Tinubu bisa yadda suka taimaka wajen ganin an kuɓutar da mahaifiyar tasa, wanda kuma ke sa ran an ba da wasu tarin maƙudan miliyoyin kuɗaɗe har sama da kimanin naira miliyan 26 da wanda 'yan sanda suka bayyana akan cewa sun samu nasarar kwatowa daga hannun 'yan ta'addan, yayin da kuma suka kashe ɗaya daga cikin maharan, suka ƙara kama wasu biyu daga cikin 'yan bindigan da suka sace mahaifiyar Rara yayin da suka samu bayanan sirri a jihar Kaduna a daidai lokacin da maharan suke yunkurin raba wayannan kuɗaɗe. Nan take dai jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu bayanan sirri inda suka kai farmaki, suka samu nasarar kashe ɗaya daga ciki da kuma kama wasu guda biyu, tare kuma da kama wasu kuɗaɗe akalla naira miliyan 26 waɗanda suna cikin kuɗin da aka biya kuɗin fansan mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Amma sai dai har yanzu babu tabbaci akan cewa naira miliyan 26 kacal aka biya domin ganin aka sako mahaifiyar ta Rarara ko kuma a kuɗin ya haura haka, domin a baya dai an yan bindigan suna buƙatar a ba su kuɗi kimanin naira miliyan 900. Haka kuma zalika dai shi ma dai gwamnan Benue ya koka kan yadda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka a cikin ƙasar tasa. Inda gwamnan jihar Benue ta ce ta shirya a shirye take ta hau kan teburin sulhu da 'yan bindiga da ke kashe-kashe a cikin jihar ta Benue. Gwamnatin ta shirya tattaunawa da 'yan bindiga a jihar ne domin fahimtar koke-koken nasu. Kwamishinan yaɗa labarai, al'adu da yawon buɗe ido Matu Abo shine dai ya bayyana haka a wata hira da ya da jaridar Punch a ranar Lahadi. Kwamishinan ya zargi 'yan bindigan da rashin adalci da gwamnati Hyacinth Alia na jihar. Ya ce gwamnati ta sha gayyatar 'yan bindigan domin tattaunawa, amma suna ɗagewa cewa gwamnan ya fara yi musu afuwa yayin da suke ci gaba da kashe mutane. Bayan kuma an sha ana maganan za a yi sulhu da 'yan bindigan, amma kuma sai ga 'yan bindigan suna saɓa alƙawura. Kwamishinan ya yi magana ne bayan a baya bayan 'yan bindigan da suka kashe mutum akalla 18 a gundumar Mbace da ke ƙaramar hukumar Katsina Ala. Wani alkawari ne na gwamnan ya yi wa 'yan bindiga, shin sun ajiye makamansu? Gwamna na cin zaɓe aka rantsar da shi suka fara kai hare-hare. Ba a yin haka, kamata ya yi su jira gwamnatin ta san inda ta dosa sannan sai su koma da biyo baya. Tsarin yin afuwa ba abu ba ne da kawai ake yi a rana ɗaya, sai an yi tsari sosai da yadda za a samu sakamako mai kyau. Ina tunanin ba su da haƙuri ne, kamar yadda gwamnan jihar Benue ya bayyana. Ya ce mun sha tambayar su menene takamaiman abin da suke so kuma me suke nema, amma babu wanda ya fito ya gaya mana ga abin da suke nema. Idan aka kira su taro domin a tattauna, babu wanda zai zo saboda suna cewa a fara yi musu afuwa, suna tsoron cewa idan suka zo gurin taron kamar za a iya tafke su, ba sulhun za a gudanar ba.
Saboda haka ita ne suke so mu tattauna da su, kamar ba san abin da suke so ba. Idan da za su fito su faɗi bukatunsu, to babu abin da zai hana mu mu gudanar da yin sulhu da su, kamar yadda gwamnatin jihar ƙasar ta gwamnatin Benue da ƙasar ta Najeriya ta bayyana akan cewa ita fa ta gama duk wani shiri domin ganin ta tattauna da 'yan bindigan da suke kashe musu mutane a yankin nasu na jihar ta Benue. Domin fa lamarin ta'addancin 'yan bindigan abun fa ya ci tara ya wuce tunanin mai tunani. Gwara kawai 'yan bindigan su zo su faɗa menene bukatun nasu da kuma matsalolin nasu.